Da update da aka saki jiya na Sidra. To, maganar gaskiya, kamar yadda aka yi tantancewa a baya, kamar yadda aka yi sanarwa za a yi burning na accounts na mutane wanda suka yi KYC, aka tantance wayansu wanda ba su yi KYC ba aka bar su a baya. Sannan aka zo wannan step. To, yau ma still akwai tantancewa. A wannan update ɗin da aka bari akwai tantancewa. Dan idan ka shiga ka duba Sidranka, baka ga wajen ticking question mark nan da na sa arrow, baka ga an yi maka blue sign ɗin an sa good ba. Maganan gaskiya, akwai question mark akan Sidranka. Ko ka je ka canza KYC ko ka je ka gyara KYC ka dan baka ciki. So a wannan abin da Sidra suka yi, sun yi mana ƙoƙari sosai, sun yi ankarar da mutane da dama. Wanda bai yi ba ya yi ƙoƙari ya je ya gyara, wanda ya yi ya ga kyau sai ya ci gaba da riƙe, ya ga KYC sa ta yi kyau sai ya ƙara riƙe abinsa. So don Allah jama'a, mu hanzarta mu je, in akwai possibility gyara mu gyara, idan babu possibility gyarawa mu sake yin wani. So amma maganan tambaya, alamar tambayan shine duk inda ka shiga ka ga wajen da na sa arrow nan baka ga good ya zama blue good ba, to akwai ayan tambaya akan Sidranka. So kuma kaga komai yana tafiya, yana tafiya, kar a zo a tafi a bar mu a baya. Gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya abin da muka maina tun farko da total mutanen gaba ɗaya wanda ba su yi KYC ba da wanda suka yi KYC duka, abun ba shi da yawa. Don wayansu miliyoyi ne. So miliyoyin ma bai kai can miliyoyi da kake tunanin yawa ba. To total supply ɗin shi ba shi da yawa. Aka zo aka zubar da wayanda ba su yi KYC ba, da wayanda suka rasu, da wayanda suka rasa account ɗinsu. So kaga abin zai sake matsuwa ba yawa. Kullum biyu biyu kake samu. Wanda ya yi bai yi referral ba, bai yi tsallaken ko kwana ɗaya ba, shine in ka tattara Sidransa gaba ɗaya shine zai baka 720. So kaga in ka haɗa da referral ɗin kai, kana referral 100 ko wani abu ka, to kaga Sidran ka zaka tashi da, misali in ka referral da yawa, zaka tashi da 3,000, 4,000, 5,000 ko fiye da haka, ko 2,000 da wani abu haka. So ya za a yi a zo gabar da za a ci moriyar wannan abun, kai kuma baka ci ba, ko kuma wani daga wannan lokacin zai tashi ya ce lallai lallai a zo a gyara masa Sidransa. Alhakin kuma mentors namu da shugabanni suna ta jan kunne a baya, a zo a gyara wannan abun tun kafin a zo gaban nan. A zo a gyara KYC, a zo a gyara KYC, ba a zo an gyara ba. Wani yanzu ne zai tashi ya ce zai gyara KYC saboda ya ga an yi blue tick. For example, kamar yadda Cizo Germany ya faɗa, ya ce idan ka ga blue tick ko a Instagram ko a Twitter, ya ce to ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba. To Sidra sun kashe kuɗi maƙudai, an zo an yi blue tick ɗin nan, an tantance account na mutum ya wuce. So wani ba zai tashi fa yayi ba, duk abin da aka kawo na update ba zai ba sai wannan lokacin. To dan Allah da Annabi, duk wanda ya karo da wannan voice nawa ko wannan hoton, ya hanzarta ya je ya gyara Sidra account ɗinsa in akwai possibility gyarawa. In babu possibility gyarawa, so sai ya yi ƙoƙarin ya sake KYC. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara akan duk afkan abubuwan da muka sa na alheri. Idan wannan Sidran alheri ne a gare mu, Allah ka bayyana mana shi. Idan ba alheri ba ne a gare mu, Allah ka karkatar da shi. Kuma ina fata ma Sidra alheri ne insha Allah. Sidra ita ce za ta zo ta canza mana rayuwa bi iznillahi.